Assalamu alaikum, suna na Fuadu Umar, na gaida dukan ku da ke sauraron mu on Qibla FM. Akwai magana fa yanzu yanzu nan, akwai Sheikh Limam Laminu Salisu zai join mu from basin shi daga Nigeria, Jos. Zai yi wani magana kaɗan, sa'annan gobe in Allah da gobe rana Asabar kenan, an buga ƙarfe 5 na yamma agogo na Nigeria da Niger, agogon Ghana GMT in an buga 4 p.m., ƙarfe 4 wato PM, ya zo ya join mu mu cikakken tattauna. Amma yanzu zai yi magana ne kaɗan, mun je mu mishi sallama yanzu na mu ji magana bakin shi. Jiya mun yi magana tsakanin Qibla FM da kuma Malam Bakari Mika'il wanda ke wato Nigeria, Kano. A Sheikh Lamin da maluma da dama sun ji magana da muka yi da Bakari Mika'il, suka ce wai bakin shi ba gaskiya, wai ya lallan kusa gaskiya, wai ga magana na nan karara sai ta kame kame, ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan. In ji Sheikh Lamin da ya ce wai haske ta kai gaban goshi, zai nuna ƙaryan da shi Bakari Mika'il ya yi. Sa'annan kuma wai abin da ya bashi mamaki, maganan da Bakari Mika'il duk ya yi duka, wai bai kawo wani hadisi ko wani maganan da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi fasaran shi ya karyata ba. Amma ya fada shi Bakari Mika'il ya ce shi ne wanda ya yanke karatun Sheikh Abdul Jabbar, ya daddasa su guntu guntu guntu, ya kawo aka kulla mishi shari da shi. Amma a wurin shi ba shari ba ne, wai ya kawo ne domin wato a straighten shi. Amma Sheikh Lamin ya ce no, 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 wai Bakari Mika'il ba mutumin kirki ba ne, kuma ya yi karatu ya gwada mishi kaman bai san abin da yake talk about ba. Sheikh Lamin, muna ce maka salamu alaikum on Qibla FM. Ka doki abin magana, kai muna wani magana ko da na wani minti 5, 6 in Allah da gobe in an buga 5 p.m. agogo na Nigeria, ka zo mu ci gaba da cikakken tattaunawa. Bismillah, salam, kuma ka yi magana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mr. Fuad, na maka fata alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, hamdan yafuqu wa ya'lu wa yafdulu hamdal hamidin, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi wa ala alihi mutahharin haqqa qadarihi wa miqdari azim. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mutanen duniya. To alhamdulillah, jiya mun ji hirar da kai da wani mutumi a Kano wanda shi gaba ɗaya abin da ya zo duniya ya yi shine sharri, shine ƙage, shi kuma abin da aka halicce sa dansa kenan. Wannan mutumin shine da ake kira wai Bakari Mika'ilu, shine wanda saboda hassada, saboda gaba da ƙiyayya, dalili saboda yanzu babu wanda ya kai makaranta Ashabul Kahfi war Raqimi tara matasa kuma ɗalibai na ilimi wanda suke kwankwaɗan ilimin kuma suke ba da ilimin kuma suke daka duk wanda ya zo da gaɗarsa su daka shi. To wannan abin yana ci musu tuwo a ƙwarya. Yaya za su yi da shi? Shine a ƙirƙiri ƙarya. Sannan abu na biyu kuma, duk yanayin yadda aka ba su dakon Ibn Taymiyyah su zo su yi tallansa, sai da Sheikh Dr. Abdul Jabbar Hafizahullahu ta'ala ya ɗauko Ibn Taymiyyah nan ya sa shi a tire, ya nuna wa duniya cewa wannan cikakken maƙaryaci ne, sama da guri 60 ya yi wa annabi ƙarya, babu wanda ya zuwa ya ƙwace shi, dukkan su ba wanda ya zo ya ƙwace shi. Ƙarya ya yi wa annabi ga sunan guri guri, ba wanda ya zuwa ya ƙwace shi. Sai da ya zama yanzu Famfas ya fi Ibn Taymiyyah mutunci a Kano. To wannan shi ma ya ci musu rai, saboda me? Da kullum zaka ji Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah, yanzu ba Ibn Taymiyyah. Wannan abin ya dame su da kyau. Sannan magana ta gaba shine ta yaya za a yi yanzu contract ɗin da suka karɓo ta ci gaba da yaɗuwa? Shine abin da za a yi yanzu a ce ya zagi sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ya taɓa janibinsa. Shine shi wannan Bakari Mika'ilin da kuka hira da shi jiya a Qibla FM, ya ɗauko wannan ɓangare, ya ɗauko wancan ɓangare, ya ɗauko wannan ɓangare na karatu, baka ji farkon karatu ba, baka ji ƙarshen shi ba, an ɗan yanki wani abu kawai an zo an jona. Wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu zo da bayani wazihi kowa ya ji shi. Sannan kuma in ka kalli hirar da kuka yi da shi, za ka ga tun da aka fara har aka gama fa bai ɗauko hadisi ƙwaya ɗaya da yake tabbatar da cewa Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi wa hadisin nan wata fassara ta daban wanda shi ya zo ya fassara a gidan rediyon naka ba, ba a yi ba. Wannan ya nuna cewa eh gaskiya in ma dai wannan malami ne, to mu a gurin mu za mu iya kiran shi da ƙiƙi, saboda ya kamata ya ɗauko matsalar ya zo ya tattauna ta. Ai tun da shi ya iya zuwa ya daddatso ya zo ya kawo Aka je aka dinga yaɗa wa mutane. To ya kamata a ce komai yana kansa, a duk lokacin da ya tashi zai ce ga abin da ya faɗa, amma kaga bai yi ba. Sannan abu na gaba kuma abin dariya shine yake kafa hujja da Shehu Malam Nasiru Kabara rahmatullahi ta'ala alaihi. Kaga kuma an koma ƙala Shehu kenan. Mu kuma muna ƙala Rasulullahi a sama, mu ce ƙala Allahu. Kaga yau abin mamaki kuma ya dawo kan Shehu Malam Nasiru rahmatullahi ta'ala alaihi. Kai ba nan ma sai da ya kawo kan Shehu Musa Alƙasiyuni. To gobe duk za mu zo da bayani daki daki insha Allahu ta'ala. Sannan maganar da yake cewa wannan irin fassara ce ta Orientalist, contract ce wai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya karɓo, ya zo yake so ya rusa sahabbai, ya rusa hadisai, sai ya ɗauko wasu sahabban daga ciki kaman Abubakar ibn Abi Quhafa, kaman Umar bin Khattabi, kaman Muawiya ibn Abi Sufyan, duka ya ɗauko su yake cewa gashi nan a irin zancen da yake cewa yana zagin su. To gobe karatu zai biyo ta kai. Shi mai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce da ya kamata ya fito mana da inda ya zagi waɗannan, sai dai karatu zai biyo ta kai. Babu cas, ba as, ba ƙarin harafi, ba rage, kuma ba shi ya fito ya faɗa ba. Sai dai yan zagin ne, gobe za a ji zagin. Akwai a ciki wanda Annabi bizzati ya ci wannan tsinanne ne, shi ma ya yarda tsinannen ne, abokanansa sun yarda tsinannen ne shi a cikin waɗannan ɗinnan da ya kawo guda ukun nan. Dan sai da aka rantsar da abokanan suka ce tabbas Annabi ya ce kai ɗin nan tsinanne ne, ya ce eh, haka ne, an yi haka. To za mu zo gobe duka da bayani daki daki. Sannan za mu zo da bayanin ina ya zagi Abubakar, ina ya zagi Umaru. To amma dai bayani zai biyo baya gobe. Saboda haka duk mai son ya ji warwarar da za a wa wannan ɗaya daga cikin auladu sikaki da suka motsa yanzu, to gobe ya zo zai ji hadisin unzuri ayya sikaki shi'iti, yadda za mu daka ɗaya daga cikin auladu sikaki. Wannan shine abin da insha Allah tabaraka wa ta'ala gobe za mu yi. Sannan duk wata magana ta cin mutunci da zai yi wai ana zagin shi, waye zage ka? Ana zagin baba shi. Ai ɗan dakan kuka shi yake jawo. Wace ce ita ma da har za ta yi tsada a gurin ɗan kabar zai buɗe baki ya zage ta? A'a, ɗan dakan kuka shi ya jawa. To wannan mu ba ma zagi. Ka sani dai cewa karatu ne za a biya maka shi. Sannan kuma da kake cewa a kai ka kotu, wannan magana kai hangin ɗinta. Ai komai mu abin da muke muna yin sa ne bil hikimati. Komai da muke step by step muke. Kake cewa kai ka kotu, kake cewa yanzu magana tana gaban alƙali, in ya ga dama ko ya mishi kaza ko ya kaza. To bari mu gaya maka, wallahi ko babanka ne alƙali sai ya sake Dr. Abdul Jabbar. Kaji dai kankat kenan. To saboda haka gobe insha Allahu za mu zo da bayani sinka sinka bi iznillahi ta'ala. Gobe bayani zai zo. Ba wani wanda ake zagi, sai dai a cikin littattafai ne za a ɗauko ga karatuttukan nan. Sannan mu kuma duk abin da ya saba da mutuncin kanmu, to ba mu yadda a liƙa Annabi shi ba ballantana. Za mu zo da bayani, za a zo da waɗannan hadisan da kuka yi ƙunshi kuka ƙi ku dinga gaya wa mutane, to za mu zo da shi. In muka zo da su za mu gaya wa mutane su. Ya rage yanzu mutane su auna su ga haka annabin nasu yake. In haka yake to shikenan. To ina maka fatan alkhairi. Gobe insha Allahu ƙarfe 5 agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Ghana da Kamaru, to za mu zo da bayani insha Allahu ta'ala. Ina maka fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode maka, Sheikh Liman Laminu Salisu a Jos, Nigeria. Shi ya yi maganan nan. Gobe kamar da ya fada ƙarfe 5 na yamma agogo na Nigeria, 4 p.m. kenan Ghana time GMT, on Qibla FM. Zai yi very interesting. Wai ya shirya. In ji shi, kun ji shi, wai ya shirya. Allah kai mu gobe lafiya. Until then, na ce muku salam.